أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله، a yau za a fara karatu a wannan masallaci wadda za a fara daga suratul Fatiha insha Allahu, wadda Alaramma Mala Abdullahi Yakubu zai ja baki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkan Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Insha Allah, cikin yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu fara wannan karatu na Alƙur'ani mai girma, wadda za a fara karatun daga farkon wato Alƙur'ani, kuma cikin izini na Maulan Mushe Mushaɗɗar Usman Bauchi radiyallahu an za a yi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa kuma ya ba mu ikon gabatar da abin da za a gabatar bisa yardarsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idan za a fara karatun Alƙur'ani, abin da ake fara karantawa shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya kasance akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani da suka zo wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da umarni wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa khudhul afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah Fasta'iz billahi, fasta'iz billah, wa in bayan zagannaka min ash-shaytan nazghun fasta'iz billah innahu sami'un alim. Sannan yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani waje cewa fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu wallazina hum bihi mushrikun. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da irin wannan umarni a inda yake cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima tasifun wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. A wani wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamid وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. Waɗannan ayoyin duka Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana ba shi umarnin cewa ya in zai yi karatun Alkur'ani mai girma, to ya fara da neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya fara da neman tsarin Allah daga shedan. To sai ya zama abin da za a karanta shine a ce a'udhu billahi. A'udhu billahi kalma ce wadda take nuna cewa ana neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala, ana kamun kafa da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin abin da za a yi. Shi yasa ya zama Annabi Musa alaihi salam, lokacin da mutanensa suka nemi ya gaya musu yaya za su yi da aka kashe wani mutum, sai ya ce Allah ya ba su umarni su yanka saniya. Shikenan sai suka ce za ka riƙe mu da wasa ne? Sai ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman tsarin Allah kan na fada cikin wato jahilai. Sannan kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin kissar wato Hannatu, mahaifiyar Sayyidatina Maryam, lokacin da ta haifi ‘yarta, wato Sayyidatina Maryam ɗin kenan. Allah yake gaya mana falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lam bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kalunsa wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika, wa inni u'idhuha bika, shine mahallin shahid, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Kaga a nan sai ta yi addu'a ta ce Allah, ina neman tsari da kai, ina neman tsari da kai a cikin wannan ‘yar da ka bani, u'idhuha bika. Kaga a'uzu billah, wato ana neman tsari da Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai zama wannan neman tsari da Allah Tabaraka wa ta'ala sai a ce a'uzu billahi idan za a fara, wato ana neman mafaka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala mina shaytani, daga shaydan. Shi kuma shaydan, malamai suka ce ma'anar shaytan shine wanda ya guje wato daga alkhairi, wanda ya gudu ya bar alheri, shine ake ce masa shaytan. To shi shaytan ya kasance gujejje ne, ya gudu daga alherin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan yayi girman kai. Wannan girman kayin da yayi da gujewa da yayin nan, sai ya zama an sa masa shaytan. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wato cewa shi shaytan, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakibuhu aduwwa innama yaɗu hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Lalle shi shaytan da kuke ganin sa babban makiyin ku ne, ku riƙe shi a matsayin maki. Kaga inna ash-shaytana, sannan ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fasha. Shi shaytan yana muku alƙawari da za ku fada cikin talauci da wahala. To duk inda ya kira shaytan dai, zaka ga cewa yana faɗin irin abin da shi wannan shaytan din zai yi mana. Yace mana a ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Shi shaytan zai yi alƙawari a mutum, zai masa buri, amma ba abin da zai in ka biye shi to bata za ka yi. To wannan kalma ta ash-shaytan ma'ananta shine wanda ya guje wa alkhairi, ya bar alheri, bai bi shi ba, sannan ko kuma yayi girman kai, ya zauna a cikin wannan girman kan nasa.
Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala, wato a wannan abin da aka umurta a yi, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi kuma rajim ma'anarsa shine korarre, wanda aka riga aka kore shi daga cikin wato wajen da yake. Duk inda yake in an kore shi, to za a ce masa rajim. Shi yasa ko ayoyin da aka karanta, kaga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allah ya magana cewa ka roki Allah ya nisanta ka da abun da ya shafi shaidan, wanda ya kasance korarre ne shi shaidan din. Shi yasa duk inda aka kawo shi sai kaga an gina da cewa Allah ya gaya mana walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin wa atanna lahum azab as-sa'ir. Kaga Allah da ya ƙawata sama da fitillun nan, sai ya sanya ta ta zama rujuman, ko abun korewa mashaidanu. Duk wani shaidani da zai iya zuwa sama, to yanzu babu halin ya je. Sun ce wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam faman yastami ila yajid lahu shihaban rasadan. Kaga yanzu ba su isa su je sama ba. Shine sai Allah ya amfani da wannan kalma ta rajim din kenan, yake faɗa mana cewa walaqad zayyana as-samaa dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin. Kaga abun korewa. A wani wajen ya ce inna zayyana as-samaa ad-dunya bi zinatil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid la yasma'una aw la yasma'una ila al-mala'i la'ala wa yuqzafuna min kulli janib duhura wa lahum azabun wasib. Nan ma Allah yana faɗin cewa yanzu in dai shaidanu suka je ko shaidan ya je, to za a koro shi, za a koro shi a dawo da shi, ba zai samu zuwa kusa da wato sammai ɗin ba, balle kuma kusa da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da saboda haka aka ce rajim ana nufin wanda aka kore shi. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salam da mutanensa suka yi yayi magana da su, suka yi jayayya, suka yi jayayya da shi, sai suka ce masa la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Lalle ba Nuhu, idan baka daina abun nan da kake yi ba, to zaka kasance a cikin wanda za mu kore su, za mu kore ka, ka bar cikin mu, ka bar inda kake, ka bar tare da mu. Shi yasa shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam da ya zauna da baffansa, ya masa wa'azi, ya masa wa'azi, baffan da ya gaji da wa'azin nasa sai ce la in lam tantahi la arjumannaka, in baka daina mini wannan abu ba zan kore ka. To idan aka ce rajim ana nufin wanda aka kore shi, wanda aka kore shi daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce mu mu nemi wato tsarin Allah, mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To malamai sun yi magana akan wannan umurnin da Allah ya bayar a cikin ayoyin da aka karanta. Allah ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Idan zaka karanta alqur'ani, ka nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga shaitan ɗin nan wanda ya kasance korarre. To a nan sai malamai suka ce, suka yi ijma'i akan cewa a mandubi ne mutum ya faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim lokacin da zai fara karatu. In dai zai karatun alqur'ani, to ana so ya faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim lokacin da zai fara. Suka ce ana so ya faɗi haka. To amma akwai wani ɗan saɓani wanda bashi da yawa sosai, shine wasu da suke ganin cewa a ina ne za a faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ɗin, a ina za a faɗa, lokacin da za a fara karatu ne ko kuma lokacin da aka gama karatu? Saboda umarnin yana cewa fa idza qara'ta alqur'ana, idan ka karanta alqur'ani. Kaga wannan fi'ilin ya zo a mazi ne ba a mudari'i ba. Idan ka karanta alqur'ani, to ka nemi tsarin Allah. Ba a ce idan kana karanta alqur'ani ba. To sai amma dai ikhtilafin bai yi yawa sosai a ciki ba, ya zama dai an fi rinjayar da cewa idan za ka karanta alkur'ani, to ka nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga shaidan wanda ya kasance korarre daga rahamar Allah. To sai ya zama Ibn Sirin da Imamun Nakha'i sai suka ce su a wajensu wajibi ne idan za ka yi karatu ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim in za ka yi karatu. Dama mun faɗa cewar malaman sun ce mustahabbi ne ko mandubi ne in za ka yi karatu ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma banda a cikin sallah. Amma Ibn Sirin da Imamun Nakhai sai suka ce a'a, in dai za ka yi karatu ko a cikin sallah ko a waje da sallah ko a ina ne, in dai za ka karanta Alƙur'ani to sai ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda wannan bin umarnin na Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Saboda haka in dai Qur'ani zaka karanta, su a fatawarsu, ko a sallah ne ko a waje da sallah ko a cikin ko a ina ne ma, sai ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i su kuma sai suka ce a'a, su kuma sai suka ce a'a, su ba fatawarsu kenan ba. Suka ce a'a, idan mutum ya zo zai yi karatu, zai yi sallah, lokacin da zai yi sallan nan a raka'ar farko ne zai faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lokacin da zai fara sallah a raka'ar farko zai faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Me hujja? Wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan zaka karatun Alqur'ani, fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. To ai lokacin da zaka yi sallah, lokacin da ka fara sallar, ai a lokacin zaka fara karatun Alqur'ani, karatun Alqur'ani zaka fara. To tunda an ce in zaka karanta Alqur'ani ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai suka ce to a raka'ar farko sai ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Imam Abu Hanifa da Imam Shafi'i suka ce a raka'an farko sai ka faɗa, amma a sauran raka'at da zaka kawo ba za ka faɗa ba. Saboda me? Saboda ka riga ka fara karatun, kuma an ce idan za ka fara karatu ne ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda haka sai suka faɗi haka. Sai mazhaban da muke kai, mazhaban Imamu Malik, Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, shi a wajensa sai ya ce idan za ka yi sallah ba za ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, ko a raka'an farko ko a wace raka'a ma ba za ka faɗa ba. Shi a mazhabin Imam Malik ya ce wannan umarnin baya nuna cewa in ka zo sallah sai ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai dai in sallan ba ta farilla ba ne. In za ka yi sallah irin kiyamu Ramadan, wato ma'ana sallan tarawih nan da za a fara yi, to a nan za ka iya yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma in sallan farilla ne to ba za ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba a lokacin da za ka fara karatu. Tunda ce za ka fara karatu ka fara neman tsarin Allah, to ba za ka faɗa ba in a sallan farilla ne. To wannan shine abin da malaman mazahib suka yi magana a cikin wato faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wato kana neman tsarin Allah daga shaiɗan korarre lokacin da zaka fara karatu. Sannan wannan lafazin ba Alqur'ani ba ne, babu wata ayar da ta zo da wannan lafazin na a'udhu billahi minash shaitanir rajim, babu ayar. Ba wani waje da zaka buɗe kaga an rubuta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, babu. Shi dai abin da Qur'ani ya ce shine fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. In zaka yi karatu ka nemi tsarin Allah. To sai ya zama an yi ruwayan hadisi daga Abdullahi dan Mas'udin, Allah ƙara masa yadda, sai yake faɗa ya ce a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Sai ya faɗi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa ya ibn Ummu Abd, qul a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hakaza qara'ani Jibrilu anil lawhil mahfuz anil qalam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya kai dan Ibnu Ummu Abd, idan zaka karanta Alqur'ani ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, hakan nan mala'ika Jibrilu ya karantar da ni daga lauhul mahfuz, daga alƙalami.
Daga Lauhul Mahfuz, daga alƙalami. To saboda haka idan za ka yi karatu, ka faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kar ka faɗi a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Amma akwai wasu hadisan kuma da suka zo da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fara sallah ya faɗi a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To wannan shi ma akwai shi da suka yi magana da cewa za a iya faɗin haka. Saboda haka dai ana neman mutum ya nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da zai fara gabatar da karatunsa. Sannan kuma cikin falala na neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da za ka fara yin karatu, akwai hadisi wanda Imamun Nasa'i ya kawo shi a ruwayar Ubay bin Ka'ab, duk da ya ce mursali ne hadisin. Sannan kuma akwai hadisin da Imamu Tirmizi ma ya kawo shi ta danganin sai na Mu'adh bin Jabal, cewa wasu mutane guda biyu sun kasance suna faɗa da junansu, suna zage-zage tsakanin junansu, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, har ran wani ya ɓaci a cikinsu. Da rai ya ɓaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wata kalma da wannan mutumin da ransa ya ɓaci yana jin haushi kamar zai yi haɗin nan, da zai faɗe ta, da shi kenan wannan haushin da yake ji zai daina ci. Wannan kalmar kuma ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To saboda haka dai ana nuna cewa idan mutum zai fara karatun Alkur'ani, ana nema a wajensa ya faɗi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan malamai suka ce ba iya karatun Alkur'ani kawai ba, duk wani aikin da zaka fara, musamman wanda shaitan zai iya shiga cikinsa, to ana so ka nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala da shaitan ɗin nan kafin ka fara wannan aikin kowane iri. Kaga karatun Qur'ani dai da yadda yake, amma ka ce in za ka yi ka nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga shaitan, to balle kuma ina wasu sauran ayyukan da za ka yi. Ka kowane irin aiki za ka yi, ana neman ka nemi tsarin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan za ka shiga banɗaki ka ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith. Kana neman tsarin Allah daga sharri wato shaidanu maza da mata. Saboda ai daman shi ma shaidan din yana cikin su, yana cikin shaidanu din. Wato fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. Kaga ashe daman shi Iblis yana cikin shaidanu. To in ka je ko shiga ban daki ne, sai aka ce ka nemi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga waɗannan shaidanu. To balle kuma karatun Alqur'ani, balle dukkan wani abin da zaka yi. To saboda haka shi yasa ake faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim lokacin da za a fara yin karatun Alqur'ani, saboda a nemi tsarin Allah daga wannan shaidanin wanda ya kasance korarre daga fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga nan kuma sai a faɗi bismillahir rahmanir rahim. A bismillahir rahmanir rahim, malamai suka ce wannan rantsuwa ce, rantsuwa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi wa bayinsa cewa wannan abin da za su karanta na Alƙur'ani mai girma, wannan abin da za su biya na Alƙur'anin nan, da hukunce-hukuncen da yake ciki, da komai da komai da yake cikin Alƙur'ani, daga gare shi. To nan ma aka ce a bismillah, wato malaman Kufa suka ce wannan kalma ta bismillahi an ciro ta ne daga, wato ana nufin as-samu wal-ulu war-raf'a, wato ana nufin girma da ɗaukaka. Ana neman taimakon girma da ɗaukakan Allah Tabaraka wa ta'ala. Su kuma malaman Basra suka ce a an ciro ta ce wannan kalma, an ciro ta ne daga alama. Saboda haka dai wannan shine abu, wato daga inda aka ciro wannan kalma ta bismi, da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk da malaman ahli sunna sun yi maganar cewar shi ai dan adam kafin ya zo ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kafin ya halicci mutum ya kawo shi duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana nan. Sannan bayan ya halicce shi ya kawo shi duniya, zai kare shi mutumin, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yana nan har yanzu. Saboda haka ba wasu sifat na Allah Tabaraka wa ta'ala da wasu asma na Allah Tabaraka wa ta'ala wanda dan adam zai yi tasiri a cikin su. Saboda haka dai Bismillahir rahmanir rahim da aka ce mutum zai faɗa, malaman suka ce duk da hadisi ne ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma baina ismillahi al'azam wa Bismillahir rahmanir rahim illa ma baina sawadil aini wa bayadiha. Ba abun da yake tsakanin Bismillahir rahmanir rahim da ismullahi al'azam sai dai farin idanu da baki bakin sa, abun da yake tsakanin wato ismullahi al'azam da Bismillahir rahmanir rahim. Kaga ai ba za ka iya rabe farin idanu da kuma bakin ba. To shi kuma Allahu suna ne ismul jalala kenan, suna Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda waɗansu suka ce shine ma ismullahi al'azam din, in aka duba wannan hadisin da ya ce ba abun da yake tsakanin ismullahi al'azam da Bismillahir rahmanir rahim sai farfarin ido da bakin sa. Sannan ar-rahman, bismillahi ar-rahman, wannan suna na ar-rahman, wato Allah mai rahama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala ta game komai. Sannan ar-rahim, ar-rahim mai jin kai, wannan kuma ya keɓanci muminai, wato rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala ta game kowa da kowa a cikin duniya, zai shiga cikin wato rahamaniya ɗin nan. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Da ya ce ar-rahim, sai ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ga muminai shi mai jin kansu ne, wato ma'ana a lahira. Amma wannan rahamaniya din ta Allah Tabaraka wa ta'ala, to an haɗu a cikin ta kenan gabaki ɗaya, kowa da kowa ya shiga cikin ta. Saboda haka in aka ce Bismillahir rahmanir rahim, ana nufin da sunan Allah, da neman taimakon Allah, da farawa da Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai a cikin dukkan wato abin da mutum zai fara yi. Sannan malamai suka ce waɗannan kalmomin da aka kawo na Bismillahir rahmanir rahim, ya kasance Abdullahi dan Mas'udi ya ce man arada an yunjiyahu Allah min az-zabaniyati 19 falyaqra Bismillahir rahmanir rahim. Abdullahi dan Mas'udi ya ce wanda yake so Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da shi daga mala'ikun nan zabaniya wannan guda 19, to ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, saboda kowane harafi na cikin bismillah nan ya zama masa garkuwa, ya zama masa garkuwa akan waɗannan mala'iku zabaniyawa. Mun sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa sa'uslihi saqar wama adraka ma saqar la tubqi wa la tazar lawahatun lil bashar alaiha 19. Wato ita wannan wutar akanta akwai mala'iku guda 19. Shi yasa a gaba wasu suka ce hato mala'iku ma guda 19, wannan wani irin magana ne? Sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan lil ladzina kafaru liyastaqina allazina utul kitaba wa yazdada allazina amanu imana. Wato dama an faɗi 19 din ne saboda wannan cewa za su rude su ce yaya kuma za a ce guda 19. To sai ya zama Abdullahi dan Mas'udin ya ce waɗannan mala'iku guda 19 nan Lokacin da za su yi abin da za su yi, suna faɗin Bismillahir rahmanir rahim ne, sai Allah ya ba su ƙarfi cikin aikata aikin da ya sa su da suke yi, wato a cikin wannan wuta da aka ce sauslihi sakar, za a sa mutum a cikin wuta. To sai ya ce idan kana so Allah ya tseratar da kai daga gare su, shine sai ka faɗi Bismillahir rahmanir rahim, kana neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga wato waɗannan a mala'iku guda 19. Sannan malamai suka ce, kamar Imamu Sha'abi ya kawo cewa a da ya kasance idan za a yi rubutu, duk abin da za a rubuta to ana rubuta bismillah. Duk da mun sani isar Suhailu bin Amr, kamar yadda muka sani, lokacin da ya zo a sulhu Hudaybiya za a yi rubutu, da za a yi rubutun nan sai na Ali shine mai rubutu, zai rubuta, sai rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Sai Suhailu ya ce, a wannan kuma ai magana ne, mu ba mu yarda da wannan Bismillahir rahmanir rahim din ba, ka kashe, ka rubuta bismika Allahumma. Shikenan sai ya goge. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya goge, ya rubuta bismika Allahumma. To ya zama farko dai ana rubuta bismillah ko bismika Allahumma. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila. Sai ya zama ana rubuta Bismillahir rahmani, ana rubuta Bismillahir rahmani. Daga ƙarshe da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, sai aka cika tashi ana rubuta Bismillahir rahmanir rahim gaba ɗaya. To sai ya zama haka ake rubutawa, sai a rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Wato ma'ana malaman suka ce da an saukar da wannan Bismillahir rahmanir rahim din a Annabi Sulaiman alaihi salam, kamar da ya zo a cikin aya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da aya ta zo, shikenan sai aka ɗauke ta cewa Bismillahir rahmanir rahim ya zama shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gane cewa wannan sura ta ƙare, za a shiga wata. Wannan surar ta ƙare, za a shiga wata sura. To abin da yake tafsilin cewa an bar wannan sura za a shiga wata sura shine Bismillahir rahmanir rahim. Sai dai Suratul Tauba, wadda ita ce yana faɗi cewa an haɗa ta da Suratul Anfali ne ita, shi yasa sai ya zama ita nata yana can cikin Suratul Naml kenan da ake karanta innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. To sai ya zama haka. To a Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan, sai malamai suka ce ana so mutum duk abin da zai yi ya faɗi Bismillahir rahmanir rahim. Idan cin abinci zai yi ko cin wani abu zai yi, fakulu mimma dhukira smullahi alaihi, ko ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa. Idan abun hawa za ka hau, sai a ce maka wa qalar kabu fiya bismillahi majraha wa mursaha. In za ka hau dai ana so ka kira sunan Allah. Wani hadisin na sai na Abi Huraira yake cewa wato aglik babaka wadhkur ismallah wa atfi misbahaka wadhkur ismallah wa auqi saqaika wadhkur ismallah. Yace idan zaka shiga ka kulle ƙofar ka lokacin da zaka shiga gida, dare yayi zaka rufe ƙofa, to ka ambaci sunan Allah kafin ka rufe. Idan zaka kashe wuta, ko tunda ba musulunci bai yadda kana kwanciya da wuta a kanka ba, sai aka ce ko fitilla ce ko ma meye ne, to ka ambaci sunan Allah lokacin da zaka kashe. In zaka shayar da wani abu, nan ma ka ambaci sunan Allah lokacin da zaka shayar, zaka sha ko zaka shayar, ka ambaci sunan Allah lokacin da zaka fara yin wannan. Sannan sai ya zama kuma a malamai suka ce Bismillahir rahmanir rahim ɗin nan ya ƙunshi wato abun da ya shafi zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan da abun da ya shafi siffar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƙunshi zati da sifa. Saboda in ka ce bismillahi Allahu, kaga zatin kenan. In ka ce Ar-Rahman Ar-Rahim, wannan sifat kenan. To saboda haka wannan ya dunkule shari'ar musuluncin gabaki ɗaya. Shi yasa ake cewa shi Alkur'ani mai girma gaba ɗayansa an dunkula shi a cikin Fatiha. Duk karatun da kake nema yana nan a cikin Fatihan nan. Shi kuma karatun Fatihan gaba ɗaya an dunkula shi a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim. A cikin Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin nan ma an dunkula shi a cikin baɗin da aka faɗa, bi kana wa bi yakunu ma yakunu. To duk yana ciki. To sai aka ce waɗannan kalmat ɗin me suke nufi? Malaman suka ce kowane harafi a ciki in ka ɗauka yana ba da ma'ana. In ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, farko dai ba'un ne. To wannan baɗin yana nuna baha'uhu. Sannan sai sin, wannan sinun ɗin yana nuna sana'uhu. Sannan sai mim, wannan mim ɗin yana nuna mulkuhu. To lokacin da ka zo za ka yi abin da za ka yi, idan ka ce bismi, wato ma'anarsa kana kiran kwarjinin Allah Tabaraka wa ta'ala da hasken Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan da mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da za ka aikata. Ka kira wannan. In ka ce Allahu, wannan harafin farko da za ka samu shine alif na Allahu nan. Yana nuna sunan Allah Tabaraka wa ta'ala din, Allahu din, wanda shine sunan da ba yadda za ka yi, iya ma'anarsa kenan ka ce Allahu din. Kuma duk yadda ka juya shi zai zauna. In ka cire alifin farko ma za ka ce lillahi, yana nan dai. In ka sake cire ɗayan ma lamin, za ka ce lahu. In ka sake cire ɗayan ma za ka ce hu. Duk da yana na matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan alifin yana nuna Allah. Sai lamun ɗin nan guda biyu da suke ciki, malamai suka ce wannan lamun ɗin yana nuna latifu. Latifu, wato in ka ce bismillahi, ka nemi wato kwarjinin Allah Tabaraka wa ta'ala da wato haskensa da mulkinsa da tausasawansa, shine al-latifu kenan. In ka ce ha kuma bismillahi, ba akwai ha'un ba? To wannan ha'un din kuma yana nuna wato hadin hidaya ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wato shiryarwa. Kana neman shiryarwan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da zaka aikata. Sannan sai Ar-Rahman, wannan ra'un din da zaka kira na Ar-Rahman yana nuna cewar kana kiran Allah Ar-Razzaqu. Inna Allah huwa Ar-Razzaqu zul quwwatil matin. Saboda haka yanzu aikin da zaka yi ko duk abin da zaka yi, ka kira shi da Ar-Rahman din da kake kira. Wannan ra din tana nuna kana kiran Ar-Razzaqu ne. Sannan sai ha'un din, wannan ha'un din kuma yana nuna kana kiran Al-Halimu. Al-Halimu Allah Tabaraka wa ta'ala ne mai haƙuri. To kai ma gashi zaka yi aiki yanzu, duk aikin da zaka yi kana so Allah ya sa maka haƙuri a cikin abin da zaka aikata, tunda sunansa ne Al-Halimu din. Sannan mimun kuma an riga an fidda shi a can, shine mulkuhu ɗin nan da kake nema. Sannan sai nun na Rahman din, wannan nunin yana nufin kana kiran nur, hasken Allah Tabaraka wa ta'ala kake nema a cikin wannan abin da zaka aikata, a cikin wannan abin da zaka aikata. Saboda haka waɗannan kalmomin dai gaba ɗayansu na Bismillahir Rahmanir Rahim suna nuna cewar kana neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala da sunan Allah mai rahama mai jin kai a cikin abin da zaka aikata. Kowane irin aiki ne ka kira sunan Allah. Sannan bayan haka sai malaman suka ce, to yaya Bismillahir Rahmanir Rahim yake?
Tunda dai yanzu ba za a yi saɓani akan cewa aya ne daga cikin ayoyin Alkur'ani ba, tun daga innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka babu shakka cewar ayan Alkur'ani ne. To in ka zo za ka yi sallah, za ka faɗi bismillahir rahmanir rahim ko ba za ka faɗi bismillahir rahmanir rahim ba lokacin da za ka yi sallah? Sai ya zama Imam Malik ya ce bismillahir rahmanir rahim ba ta cikin ayoyi, saboda haka in ka zo yin sallah ba za ka faɗi bismillahir rahmanir rahim ba in za ka yi sallah. Abdullahi bin Mubarak ya ce bismillahir rahmanir rahim ita aya ce a kowace sura, kowace sura ma bismillahir rahmanir rahim aya ne a cikinta. Imam Shafi'i ya ce bismillahir rahmanir rahim tana ɗaya daga cikin ayoyin Fatiha, tana ɗaya daga cikin ayoyin Fatiha. Saboda haka tunda Fatiha ayoyinta bakwai ne, shi a wajensa an amta alaihim ba aya ba ne kenan. In ka karanto alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, to a nan shi a wurinsa ba aya ba ne, sai ka haɗe ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saboda haka ayoyinta bakwai ne, kuma Fatiha tana, wato bismillah tana ciki. Amma Imam Malik shi a wajensa ya ce abin da bismillah, shi a wajensa kaga an amta alaihim aya ne kenan, an amta alaihim aya ne. Saboda ai wannan babu shakka ayoyin Fatiha bakwai ne, wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Saboda ka babu shakka akan cewa ayoyin ta bakwai ne. To amma a ina aka raba bakwai din? Sai Imam Malik yake shi a wajensa makaruhi ne in za ka yi sallah ka ce bismillahir rahmanir rahim. Saboda me? Hadisin Sayyidina Aisha ta faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana iftahin sallah, yana buɗe sallah bit takbir wal qira'ati bilhamdulillahi rabbil alamin. Yana buɗe sallah da kabbara, sannan yana fara karatu kuma da alhamdulillahi rabbil alamin, baya faɗin bismillahir rahmanir rahim. Sannan wani dogaro na hadisin wato Anas bin Malik, kadimin nan na gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa gaya masa cewar ma don me kaza ba. To shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe sallah ne da kabbara da alhamdulillahi rabbil alamin, baya faɗi bismillahir rahmanir rahim. Yace kuma hakan nan sai na Abubakar, hakan nan sai na Umar. Saboda haka ba za ka faɗi bismillahir rahmanir rahim ba a waɗannan hujjojin da Imam Malik ya dogara kai. Sai ya ce in kai bismillah to ka aikata makaruhi, ba a so kai. To amma Imam Shafi'i shi a wajensa sai ya ce dole ne ka yi bismillahir rahmanir rahim in za ka yi sallah. Dole ka kai bismillah. Shi a nasa mazhaba ya dogara, ya ce ai ga hadisin sai na Abi Huraira, ya zo ya yi sallah da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya zo sallar sai ya karanta bismillahir rahmanir rahim, sannan kuma ya karanta Fatiha. Ya ce kuma in ruwaya ne na hadisi babu kamar sai na Abi Huraira. Kuma da ya sallar ya idar, sai suka ce kai, yau kan ka tina mana irin sallar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda kai Imam Shafi zai ce ashe babu, sai ka yi bismillah, dole sai ka yi bismillah. Sai ya ce shi a wurin sa in baka yi bismillah ba, baka karanta Fatiha ba, saboda ma'ana Fatiha ka bata cika ba, saboda shi an amta alaihim ba aya ba ne a wurin sa ko. Saboda haka kuma ayoyin Fatiha ba shakka bakwai ne.
To tunda bakwai ne, in ka zo kai sallah baka ce bismillahir rahmanir rahim ba, aya shida kai kenan. Saboda haka shi a wurinsa sallar da ba a sa mata bismillahir rahmanir rahim ba, daga alhamdu aka ɗauka, yana kokonto akan ta, yana ga ba za ta karɓu ba. Sai an faɗi bismillahir rahmanir rahim. To a wannan wajen an yi malamai sun yi magana da yawa. A'a, a zahiri ne za a faɗi bismillahir rahmanir rahim jahariyan in ka zo misali in sallar ta furtawa ne a fili, irin sallar mangariba da sallar isha'i, za ka faɗa a fili ne ka ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ko kuma a'a, a cikin zuciyarka za ka yi. Shi da Imamu Shafi'i, in sallah sirriya ce sai ka faɗa sirriya a cikin zuciyarka, in jahariya ce kuma a fili take sai ka faɗa a fili, ka faɗi bismillahir rahmanir rahim yanda sai na bi Hurairah ya faɗa cikin wancan hadisi. Sannan Imamul Maziri sai ya ce shi yanzu in zai yi sallah zai faɗi bismillahir rahmanir rahim. Sai aka ce me dalili? Ya ce dalili shine da ne sallah ɗaya yana cewa makaruhi ne sallata, da ne sallah ɗaya yana cewa bata cika ba, ba karɓa ba, gwanda na yi dai ɗaya a wajensa makaruhi, ɗaya kuma a wajensa an karɓa. Amma da na yi ta ɗaya yana cewa bata karɓu ba, to gwanda in zan yi dai na yi kawai, wato gwanda na yi ta ya zama a wajen Imamu Malik na aikata makaruhi, a wajen Imamu Shafi'i kuma sallata ta karɓu. Kan na yi ta Imamu Shafi'i yana ganin sallata bata karɓu ba saboda ban kira bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma Shehu radiyallahu anhu, wala Shekul Islam wa Sa'adat al-Anam Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, a cikin littafinsa da yayi magana akan wato Raf'ul Malam amman rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam, a ciki ya kawo hujjaj da suke nuna cewa mutum zai faɗi bismillahir rahmanir rahim lokacin da zai fara yin sallah. Ya kawo hujjoji da suke gwada cewar za ka faɗi a bismillahir rahmanir rahim. To saboda haka ya zama a nan ana so mutum a cikin sallarsa, mun ji dai ikhtilafin da malaman suka yi, ya faɗi bismillahir rahmanir rahim lokacin da zai fara yin sallah. To bayan haka, suratul Fatihati makiyatun wahaya sabu ayat ko?
Na'am.
Suratul Fatihatul kitabi makiyatun wahaya sabu ayat. Wato wannan sura ita ce ake ce mata suratul Fatihatul kitabi, tana da ayoyi guda bakwai, wanda mun riga mun faɗi a iktilafin da aka yi na maganan cikan ayoyin, amma babu shakka a kai cewa ayoyinta guda bakwai ne ita Fatiha. Sannan kuma kamar yadda muka ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa wal qad atainaka sab'an minal masani wal qur'anil azim. Wannan shi yake nuna cewa ayoyin Fatiha guda bakwai ne. Sannan Fatihan nan tana da sunaye da yawa da ake kiranta da su, kamar nan dai an faɗa ce mata Fatihatul Kitabi, sannan an gaya mata sab'a minal masani kamar da aka karanta, sannan ana kiranta Ummul Kitabi, sannan ana kiranta Raqiya, ana kiranta Shafiya, ana kiranta As-Sawa, da wasu sunayen da duka ana kiran wato Fatiha da waɗannan sunaye. Sannan wannan suratul Fatihatul Kitabi ta kasance sura ce wadda wata rana tana da fada'il da yawa, ba zai iya ƙirga abun ba sai dai abun da ya samu. Falalolinta suna da yawa. Wata rana ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin ruwayan hadisin, na'am, ruwayan hadisin da Ubay bin Ka'ab ya rawaito, wanda Imam Bukhari ya kawo hadisin, Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Ubay bin Ka'ab, yana kola masa kira, sai bai amsa ba. Lokacin wai yana sallah ne, yana sallah, bai amsa kiran Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Da ya da sallah sai ya zo shi ya ce, ya Rasulullah, lokacin da ka kira ni ai ina sallah ne. Sai ce, baka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum? Baka ji Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama idan ya kira ku? Ba a bambanta ma lamirin ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to yanzu dai zan gaya maka sura da tafi kowace sura daraja da girma a cikin Alkur'ani kafin mu fita a cikin wannan masallacin. To shikenan, ana yunkurin haka, sai ya zama kafin a fita, har an zo za a fita din, sai ya ce, a ya Rasulullah, kar ka manta ba, ka ce za ka gaya mu sura da tafi kowace sura girma da daraja a cikin Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a faɗa maka. Har aka zo ƙofar masallaci, ya ce, ya Rasulullah, abin da aka ce za a gaya min ba. Sai ya ce, ita ce wato alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce sab'an minal masani wal qur'anil azim, ita ce sura mafi falala ko mafi daraja a cikin Alkur'ani mai girma. To wannan ɗaya daga cikin a fada'il na wannan sura ta Fatihatul Kitabi. Lokacin ya zo. To alhamdulillah, ina ga za mu ajiya nan kenan insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alkhairi. Walan mu Shehu mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran shehunanmu duka Allah ya saka musu da alkhairi albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓi wannan azumomin mu da ibadodin mu da za mu yi duka, Allah ya karɓa mana albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kowa da bukatarsa ta alkhairi Allah ya biya mana, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya, masu lafiyar mu Allah ya ƙara musu lafiya albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kowa da bukatarsa ta alkhairi Allah ya biya mana gaba ɗaya albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.